Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa cikin wannan tasha ta Alhassan ICT Online, tashan da muke kawo muku abun da ya shafi technology da abun da ya shafi waya da kuma sauransu. Ko kuma in ce a sauwaƙe abun da ya shafi duniyan ICT gaba ɗaya. Da Allah ku danna mana subscribe idan wannan ne farkon zuwan ku wannan channel ɗin, kuma ku danna mana alaman ƙararrawa saboda duk shirin da muka yi za a ringa turo muku shi ta notification naku don ku kalla, ku samu ilimi, ku ƙaru. Kamun nan mu shiga cikin bidiyon, bari mu ga wannan. To alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, za mu yi magana ne akan yadda za ka sa wa WhatsApp naka tsaro, ba wanda ya isa ya kaman ƙwace maka WhatsApp ko kuma yanda ake hacking ko kuma me. Za mu nuna yanda za ka sa WhatsApp naka tsaro saboda ko misali irin wayanka ka manta shi a wani wuri ko baka sa WhatsApp pin ba, idan wayan ya ɗan yi kwana ɗaya biyu zai shiga wani automatic tsaro da kanshi wanda ba wanda ya isa ya buɗe sai kai. Idan kai bi wannan bidiyon daga farko har ƙarshe za ku kalla yanda ake wannan. So abu na farko da mutum zai yi sai ya shiga application nashi na WhatsApp kamar haka. Idan muka shiga application namu na WhatsApp, kun ga wannan shine typical example na wannan application ne. Gashi nan dai mun shiga cikin WhatsApp ɗin amma yana nuna mana sai mun saka password. Password ɗin kuma ba koyaushe zai ringa requesting ka sa ba. Idan yayi kwana ɗaya biyu ba a taɓa WhatsApp ba, in an zo shiga zai nuna ma sai ka shiga wannan password ɗin. So kamar yadda kuke gani zan sa password nawa kamar haka. So kun ga ya buɗe kamar haka. So yanzu yanda zan nuna muku yanda za ku sa naku ma ya ringa yin haka. So kai tsaye mutum zai zo ya taɓa wannan alama ƙwaya uku na saman hannun daman nan, sai mutum ya shiga settings kamar haka a nan. Idan mutum ya shiga settings kamar haka, kamar yadda kuke gani ga account, chat, notification, storage and data, help, invite a friend. So mutum zai shiga kan account ɗin nan ne saboda muna so muyi ko abun da zai sa account na WhatsApp ɗin tsaro ne. So sai mu shiga account kamar haka, kun ga two step verification, sai mu shiga two step verification. Kamar yadda kuke gani ni na riga na saita nawa, amma a nan wurin disable ɗin nan zai nuna maka enable, sai ka danna wurin kan enable ɗin nan, zai nuna maka kaman haka, zai nuna maka kaman haka. Kun ga kaman haka, idan na sa, bari in sa pin ɗin da nake so. Zan ɓoye saboda pin ɗin wannan harkar tsaro sirri ne kaman haka. So zai sake cewa ka sake confirming na pin ɗin. So sai ka sake sawa, sai ka danna save a nan kaman haka. Idan kuka danna save kaman haka shikenan. Kun riga kun sa two step verification, ba abun da zai samu WhatsApp na mutum in sha Allah. Za ka sa email address naka, shi ma duk the same process ne. Da ka danna kan nan kaman haka zai ce ka sa email address. Ni na riga na sa nawa, bana buƙatar na canza yanzu. So sai ka sa email address naka a nan kaman a ce Yusuf YY ko 65 misali @gmail.com, @gmail.com. Sai ka sa wannan Gmail address naka kaman haka. To idan ka sa in sha Allahu zai ɗauka. Kuma duka tsaro ne na wannan WhatsApp naka, kuma yana taimakawa wurin dawo da account idan account ya ɗan samu matsala na abu haka. Ba sai WhatsApp ba, idan kana da wani social media applications duka yawanci suna da two step verification inda za ka je ka sa pin naka ko kuma ka yi amfani da wani hanya na password ko kuma using email, ko kuma idan za ka shiga account sai an tura maka wasu confirmation code, duka wannan shine two step verification. Da Allah idan yau ka fara zuwa wannan channel ɗin, ku danna mana subscribe saboda mu ringa kawo muku sabbin bidiyo masu kyau kamar wannan. Na gode sosai.